Daga nan sashen Hausa na Radio Faransa RFI ake sauraron shirin al'adunmu na gado. A mataki na biyu za mu yi tattaki zuwa garin Dogon Dutse a jamhuriyar Nijar, inda za mu ji ainihi aikin ɗan Galadima a yankin Dogon Dutse, yankin da aka yi naɗin kwana. Ɗan Galadima ya dubo mana ainihi tarihin Arawa a jamhuriyar ta Nijar. Kan na jaku da doguwar hira, ga kaɗan daga cikin tattauna da na samu da ɗan Galadiman Kwanawa a garin na Dogon Dutse.
Ne ɗan Galadima Isa, ɗan Galadima Isa Sumana Danne.
To ga shi dai a ƙasar Hausa da an ce ɗan Galadima, da dama za su so su ji menene ainihin aikin ɗan Galadima.
Shi dai ɗan Galadima cikin tsarin sarautar mu shine wanda ka amma mataimakin basarake. Ga sarki, ga ɗan Galadima. In babu sarki nan, ɗan Galadima shi ga riko, shine aiki ne. Kuma duk abin da shafi shari'a ko wani rabon gado ko wani ko mi dai kwaro na cikin tsakanin mutane da mutane, shi ɗan Galadima shine ake gani shi ke sada mutane.
To wannan sarauta ta Dogon Dutse, saboda idan aka yi magana Dogon Dutse, akasarin jama'a za su yi ta tambaya ina ne Dogon Dutse take. Ku dan ba mu tarihin wannan masarauta mu ji.
To ita dai wannan sarauta ta mu ta Kwanawa, su kan kansu Kwanawan watan Arawa ne, wata al'umma ta cikin Arawa dan sabili da ita arewa.
Su Arawa Hausawa ne koko?
Hausawa ne, sun hito da Daura asalinsu, kuma sun ka gamu da Borno. Shine gamuwar Daura da Borno shine ba da Arawa. Shi Ari wanda ya zo ne a hikakin nan namu shine sunan ba Arawa na ba, Ariwa ne, mutanen Ari. Ari ko ɗan sarkin Borno ne. Shi ya zo nan ya auri ya Baura, an ka aihi Aka Zama. Shi Aka Zama da an ka aihe shi, sannan shi Ari ya koma ta can Borno. An aihe shi, an ka aika an ga mai aihuwa mai ɗa, amma an yi mai shaushawa. Sai ce to tun aka mai shaushawa shi zamana can Aka Zama, shi an muhawarin Aka Zama. To shi Aka Zama nan shine aka shine aka ga kakin nan mu duka, shi ya aihe Arawa.
Kuma ga zaman da ake yau, yaya in ce bin al'ada, kuna bin al'ada kamar yadda ta kamata, kamar yadda aka saba a da?
Akwai wuya a bi al'ada yau saboda mun musulunta. Su kakin nan sun ka zo dai ba su addinin musulunci. Yanan duk abin da sun kai mu yanzu dole sai dai mu cinta mu yi, ba mu irin su duka, ba mu tsahi. Amma inda tsahin aka yi al'adun su akwai su, an san su, amma ba mu nan gayi gaskiya fi sabilillah.
To amma idan muka duba tarihi, kayi batun cewa akwai kamar mu'amala tsakanin mutanen Borno da kuma wannan yanki na Dogon Dutse. Wannan al'ada, ko in ce wannan mu'amala, kuna ci gaba da yin ta har yanzu? Musamman akwai mutanen da ke hutuwa daga Borno suna zuwa nan domin kawo gaisuwar ban girma ko kuma ci gaba da ɗaukaka wannan sashin na al'ada.
Saduwa ta a taso da can a zo nan ko a tashi da nan a tai can babu, amma duk inda Barbare ya gamu da Ba'ari ya san ya ga dan uwa tai.
Kana ganin kuma haka bai kawo kuma baya ko kuma ya kama?
Akwai daɗi saboda a san junan nan shi ya isa. Amma da mu yanzu namu zamani dole za mu kula da a tahi a dawo, ko da a hidda rana ta buki ga shekara ko da so guda a gamu, kamar wadda shi Aka Zama ta Borno wurin uba ne an kami shi sarauta ta wakilin Borno, ba sarauta arewa tun sa'an babu ara, shi ɗana da cagen. Amma ɗiyanai su Daura na sun kuta sun ka amsa sarauta arewa, da Daura an ka ba sarauta arewa, ba da Borno ba. Lokacin aka zama babu arewa, babu Arawa, tun da shi ɗaya da cagen. Amma ɗiya ne da aihuwa su sun ka tashi, su sun ka garrama ta tsakaninsu da ya mutu shi Aka Zama, ko na cewa shi za a naɗawa wakilin Borno. Suna gardama tsakanin su, gardama ta kai su wurin Baura wanda aka kaka gari su duka. Shi ko Baura ce musu, to in dai ba ku iya zaɓin lokacin mutum guda tsakaninku shi muku jagora, to sai dai ku ta wurin sarauniya ta Lugu. Sun ka je suka tarda ta, ce musu ku tai sai kun koma Daura, can na asalin mu yake, ni da Daura ni hito. Shi da sun ka tai Daura na an ka ce mata, an ce masa sarauniyar Daura, Daura ma an ka ce mata an yi wasu baƙi da ina suka yi to, an ka faɗa masa, ta ce a ai Ariwa ne, magadan gana na Ari, shi an muharin Ariwa ba arewa ba. Amma cikin tiya dai sai abin sai koma Arawa ya koma Arewa.
To idan muka duba a jimilce, za a iya cewa Galadima, shekarun ka nawa yau?
Ni yanzu na kai shekara 71.
Shekaru 71, kuma da sarki nawa ka misali ka yi aiki?
To na sa a ce Ga Kwana Tudu, Kwana Noma Kaka, Kwana na Maiwa Bube, Kwana Maiwa Bube, Kwana na Maiwa Kaka, sannan Kwana Iliyasu.
Guda biyar.
Biyar, ga na shidda ne tare da shi.
To, idan muka duba a yau, mi za ku yi domin ganin lalle an ci gaba da ɗaukaka al'adu, ko in ce al'ada da ke wannan masarauta, wadda ga baki ɗaya za a yi cewa ta taka muhimmiyar rawa a tarihin wannan yanki na Dogon Dutse?
Yi, shi wani abu mai sauƙi ne, tunda mutane suna buki, ana yin buki so guda ga shekara. Duk abin da ya kamata a yi sai a yi shi ga shekara. Abin na ga maka, abin da abu cikas mu dai, shi addinin Musulunci ya shigo mu, ya raba mu da al'adarmu, ba mu iya mu tsahi. Amma ana iya in an yi zaman nazari a samu abin da za a yi wanda zai gushe tsahi, kuma su za an taru a gamu ɗai a zanta, shi ɗaya wani abu ne.
Wannan shirin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Na samu tattaunawa da Mai Martaba Abdulkarim Dan Noma Kaka, mai mukamin sarkin Kwanawa na 20 a yankin na Dogon Dutse da ke Jamhuriyar ta Nijar. Ga dai da tattaunawa mu ta gudana.
To, kun san a cikin al'adodinmu nan cikin arewa akwai sarauniya, akwai baura, akwai sarkin arewa, akwai kwana. Kwana shi a wan sarkin arewa tun da farko haka nan ne. To kuma waɗannan da ni zana muku duka suna hulɗa kamar suna bin gargajiya, kowa yana da matsayin shi, ana hulɗa tare haka nan ne. Da wa da ƙane da uwaye da kakanni haka nan ne. To shi ne zan iya gaya muku, kamar duka nan tare ake, an shiga juna, an kama hannun juna kuma. To lalle kowa yana da matsayin shi, kuma muna aiki tare domin rayuwa al'umma ta nan jihin arewa duka.
Ko zuma ake magani, kuma akwai musamman ma haɗin kai tsakanin ku wanda ke tabbatar da cewa kuna riƙe da al'ada. Misali, idan muka duba yau, wani saƙo gare ku zuwa ga al'umma da ke sauraron ku yanzu haka daga nan RFI, kuma musamman ma na ganin sun ba ku goyon baya domin cimma wannan nasara?
To, abun da za ni iya faɗi bisa kan wannan shine mutane su kama al'adodi da ƙarhi don rayuwarmu ba ta yi, kuma wannan al'adan nan ita ke ba mu ƙarhi, ita ke sa zumunci tsakaninmu. In muka riƙe ta, mun san abun da muka riƙa.
To madalla, duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo maku, musamman ma Ibrahim Tukur Kefi wanda ya hidimar sada da ku. Ni da na gabatar da shirin, Abdullahi Isa, nike cewa mu riƙe al'adunmu, sai mun sake haɗuwa a wani sabon shirin nan gaba.